Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi Gwadaga, babi na 8. Bayansa suka bi yaran anguwar da ke tsaye na kallon su. Suka biyo su yu. Alha ya buga musu tsawa suka koma gefe. Wasu na cewa Ladidi ce ta je ta jawo fitina. Mai koko na zaune gefen ta gabar mata lallaba jikinta da mayafi suka sallama suka shiga gurin zama. Ta nuna musu tana masa barka da zuwa cike da mamakin su. Suka zauna babu kyankyamin komai domin gidan tsabe yake tun safe ta yi shara da wanke-wanke. Ko ina ta iskar safiya na kaɗawa. Gaisawa suke cike da mutunci. Janar ya ce ina fatan nan ne gidan su wata yarinya Ladidi. Mai koko ta ce ƙwarai kuwa nan ne Alhaji, ina fatan ba wani abin ta yi muku ba. Cike da tausayi yake kallon ta ya ce mene dai muka yi mata laifi. Kafin ya gama maganar shi Ladidi ta bayyana a gurin ta tsaya tsakiyar su ta barmar idan ta kan Hakim. Suka kura wa juna ido. Ihu ta kurma tana nuna shi da hannunta ta ce iya gashi nan shine ya dinka duka na kamar zai kashe ni, wallahi iya shine. Allah ya kawo shi gidanmu mu ɗauki fansa domin ba zan bar shi ba. Cike da mamaki General yake kallon Ladidi da ke tsaye kansu. Talha tsawa ya daka mata ta matsa daga kan mutane amma kamar ƙara ingiza ta ake tana yi kamar za ta kai wa Hakim duka. General ya kalli Yusuf da alamun tambaya. Yusuf ya ce ita ce yarinyar daɗi. Sosai General ya yi mamakin ƙanƙantar ta ya kalli Hakim cike da takaici ya ce me abin duka jikin wannan ƙaramar yarinya? Sun koyar da kansa ƙasa yana jin tsoron kar daɗi ya tsinka shi a gaban mutane. Ladidi ta ruga kicin da gudu duk suka bi ta da kallo. Dalha kamar ya san abin da za ta yi miƙe da sauri zai bi ta. Sai ga ta ta fito hannunta riƙe da doguwar muciyar da iya take dama koko. Ta yi kan Hakim da gudu. Hakim ya san gurinsa ta nufo sai ya shirya tsaf ta ɗaga muciyar da ƙarfi za ta maka masa ya riƙe ta da sauri ya fusgo ta sai ga ta ta faɗo jikinsa. Cike da mugunta ya wurgar da ita gurin kanta ya bugu da bango. Ihu ta kurma tana faɗin wayyo kaina. Alha ya zo ya ɗaga ta cike da jin haushi ya kwarfa mata mari yana faɗin ashe rashin lafiyar naki na ƙarya ne. Janar ya ce yi mata a hankali samari. Talha ya ce Alhaji baka san halin yarinyar nan ba ne. Janar ya ce ko ma me dai ni na burge ni tunda take ƙoƙarin ƙwatar ‘yancinta ga wanda ya cuce ta. Saboda rashin imani kamar Hakim da shekarunsa da kuma ya zage ƙarfin shi kan yarinya ƙarama kamar wannan. Mai koko ta ce Alhaji ba mu gane me kake nufi ba. Janar ya ce wannan da yake zaune shine ya sumar muku da ita jiya, ni ne kuma mahaifinsa na zo domin in nemi afuwar ku. Iya ta miƙe tsaye da sauri ta gyara ɗaurin zanenta ta ce ko da na ji awo shi yasa na ga yana sunna kai tamkar ɓarawo a hannun mata, wato dama kai ne kake ƙoƙarin kurmantar min da jikata, babu shakka Ladidi ta kurmance sai mun yi shari'a da kai. Wani mugun haushin matar ya ji a zuciyarsa ya ce da za ta kurmantan ma ai da kowa ya huta da alaƙaƙai. Ladidi ta taso da sauri tana riƙe iya tana kuka take faɗin iya karki bar shi ni ma ba zan bar shi ba. Janar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin yayi tsanani haka shi yasa zuciya ta kasa aminta na ce dole sai na zo na ga halin da take ciki. Tabbas dole ki ɗauki hukunci iya amma ki zauna mu yi magana da ke ta fahimta. Mai koko ta koma ta zauna tana mai da numfashi. Ladidi ta jawo jikinta ta rungume tana rarrashinta. Haushi duk ya tuke Dalha ya kalli Janar a natse ya ce Alhaji ka kwantar da hankalinka don Allah ni na san duk abin da ya faru da dalili haka kurum shi ba zai kama ta ya doke ta ba. Janar ya ce haka kake gani samari ina ce gashi nan a gaban ka ya wurgar da ita da mugunta ta buga kanta a bango ko ba ka gani ba ne. Dalha ya ce na gani Alhaji ai kana ganin abin da ta yi masa ko? Shiru Janar ya yana girgiza kansa. Dalha ya buga wa Ladidi tsawa tare da faɗin yi mana shiru sha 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 kawai kin buɗe baki kina kukan banza da wofi. Iya ta ce ƙyale ta tayi kukanta ko ta ji. Janar ya ce ina mai ba wa zuciyoyinku haƙuri sosai domin na rasa da me zan fara a halin yanzu. Amma kafin wani hukunci ya biyo baya ina roƙonku da mu je mu kai yarinyar nan asibiti a duba ta domin hankali na ya tashi da jin maganar da kika yi. Alha ya ce dama yanzu za mu tafi asibitin cikin gari. Miƙewa Janar ya ce maza ku fito mu je Allah ya kiyaye gaba. Mai koko ta zura mata hijabinta tana goge mata fuska suka fita. To gurin shiga motar ma Ladidi ta yi ta dinga turjawa wai ba ta yarda ba gurin yankan kai za a kai su a siyar musu da kai. Da ƙyar daɗi ya rarrashe ta ta shiga motar, Hakim kamar ya ɗora hannu a kadin takaici. Cikin gari suka fita, Janar ya ce za mu samu private hospital a nan kurkusa sai mu tsaya kawai ba sai mun je babban asibiti na Murtala ba. Alha ya ce za a samu Alhaji ya ce sai mu tsaya a nan kawai a duba ta. Cikin brigade suka samu hospital Hakim ya kashe mota duk suka fito suka shiga ciki. Idan da kuɗinka babu wahala da kaskantar da kai da za ka yi. Dalha ya yi mamakin yadda ma'aikatan asibitin suke karrama Alhaji sai rawar jiki suke. Nan aka yanki katin likitan ofis General ya ce da Ladidi ta zo su shiga tare. Makala kafaɗa ta tana ɓuya bayan Mai Koko. Murmushi ya ce, "Zo mu je ciki, dakta ya duba hikin jiko." Ladidi ta zumburo baki gaba ya ce, "Dawa dawa kike so mu shiga tare?" Shiru ta yi masa, haushe sa Dalha ya buga mata tsawa tare da faɗin, "Idan baki sake ta ba wallahi sai na zo nan na gaura miki mari." Mai Koko ta ce, "Ka ga Dalha, raba da ita dan Allah, ina dalili? Ni fa wannan asibitin bai kwanta min a rai ba. Asibiti ko ina sanyi, hatta kafar ka in ka ajiye ta a ƙasa sanyi, ga wasu abubuwa a bango. Na ji fa ana cewa wasu asibitin duk barna suke aikatawa, gwara mu je na Murtala kawai." Takaici ya hana Dalha cewa komai. Janar ya ce, "Iya, wannan hospital ɗin ana biyan kuɗi saɓanin sa da na gwamnati. Kenan kin ga ai ba za mu bi wannan dogon layin ba. Ki yi haƙuri mu shiga tare da ke, babu abin da za a yi mata." Mai Koko ta kalli Ladidi tana yi mata magana ƙasa ƙasa, sannan ta sake ta suka miƙe. Janar ya yo gaba suka bi shi a baya. Dalha ya nemi guri ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Hakim ko takaici ya hana shi cewa komai, ya rasa me yasa Daɗi ya damu da al'amarin yarinyar nan wallahi. Shi ko Yusuf dariya yake wa Ladidi ganin yadda take ta kalle kalle, ƙauyancinta kawai take. Dakta suka gaisa da General cikin mutunci yana tsokanar Ladidi. Bata san ma yana yi ba domin tana can tana kallon TV makale a bango na wani Indian film na faɗa. Amma ba fassarar Hausa ba ce. Dariya ta kyalkyale da shi ta ce, "Iya, kalli wannan fim ɗin ki gani dan Allah. Na faɗa miki aftan nan ɗan bala'i ne. Hi ne fasin gam da nake faɗa miki, haha." General da duk dakta suka saki baki suna kallon mara lafiya. Ta yi tsalle gaban TV tana kallo tamkar za ta rikito da ita daga sama. Wannan karan kunya ce ta kama Iya ganin abin da Ladidi take babu kamun kai. Kokari kawai take ta yi tsalle ta taɓo TV ɗin da jarumin aje Dabgana yake ragargaza 'yan gidan boss da bindigarsa. Ihu kawai ta kurma tana buga tsalle. Sosai dariya take cin Janar yana ƙoƙarin dannewa sai da ta sabace. Ganin yana dariya ya sa dakta ya fara yi shi ma, suna kallon juna. Iya tana ƙoƙarin kamo ta tana fusgewa, duk kunya ta ishe ta. Gashi tun farko dama bata iya sarrafa Ladidi. Dakta ne da ya gaji da abin da take, ga jama'a ana jiran shi a waje. Yasa ya buga mata tsawa tare da faɗin, "Ki natsu yanzu ko in sa a zo a zuƙe jininki kuma in yi miki allura 10." Firgige ta dawo natsuwar ta jin zancen allura, sai ta ji kallon ya fice mata daga rai. Mugun tsoron dakta ya shiga zuciyarta, sumi sumi ta dawo kusa da Iya tana zara ido. Iya ta ce, "Ke kam an yi mara wayo wallahi. Ke da baki da lafiya kike tsalle tsalle." Da sauri ta ce, "Ni fa lafiya na launi dai ki ce kar a min allura ba na so." General ya ce, "Ai dama ba allura za a yi miki ba, dawo nan kusa da ni dakta ya duba ki kamar matsalar kunnen ki. Sai ya baki magani, ba zan bari ya yi miki allura ba." A ɗarar ta je ta zauna inda yake nuna mata, sai hararar daktan take yi. Bai lura ba yana can yana aikinsa. Ya ɗago kansa a natse ya ce, "Alhaji, me ya matsalar ta ne?" Iya da ba a tambaya ba ta fara zayyano masa abin da ya faru. A hankali ya ambaci sunan Ladidi wanda ya gani jikin kati, wato Amina, sai ya ga bata ɗago kai ta kalle shi ba. Da Ladidi ya kira ta da ƙarfi sai ta ɗago kanta tana kallon sa. Miƙewa ya hannunsa riƙe da wani abu. Ganin yana zuwa inda suke ne yasa ta tsorata, ga wani abu a hannunsa, kafin Janar ya ankara ta buga tsalle. Wajen ƙofar fita suka tsince ta tana kicin buɗewa ta fita. Janaral ya miƙe da sauri yana kiranta, ko sararinsa bata yi ba. Allah ya bata sa'a ta buɗe ta yi waje da gudu. Su Hakim na zaune reception suka ga fitowarta kamar walƙiya ta yi ƙofar fita. Alhagin gyaɗi yake bai ganta ba, kasancewar jiya baccin sa ragagge ne. General suka gani ya fito hankali a tashe yake faɗin, "Tana ina ne?" Kofa ya kalla ya ga gilmawar ta ta fita, ya buga wa Hakim tsawa tare da faɗin, "Maza tashi ka je ka ɗauko ta, wato kana kallo ta fita baka yi wani abu akai ba ko?" Hakim ya miƙe da sauri ya fita yana ƙunshi dariya, ya ji daɗi da Ladidi ta nuna wa Daɗi wace ce ita. General ya jingina da bango yana sauke ajiyar zuciya. Gefe guda kuma yana mamakin halin yarinyar kamar aljana. Yanzu ya fara sarewa da lamarinta. Hakim na fita ya hango ta bakin gate tana rigima da masu gadi. Dole sai sun bar ta ta fita, su kuma sun hana ta saboda ganin yadda ta fito daga ciki tana filla gudu. Sai ka ce mai taɓin hankali. Kuma sun ga lokacin da suka zo cikin mota sosai asibitin yake da tsaro. A hankali ya isa inda suke, dama tun kafin ya ƙarasa ya shirya ya tattara hannun rigarsa. Yana isa ya sunkuce ta sosai, ya riƙe ta tamo, ya haɗa ƙafafuwanta da hannayenta ya saba a kafaɗarsa. Ladidi ta dinga ihu tana zandare masa a baya. Hakim ya riƙe hannuwanta balle ta doke shi, sai ta kafa kanta a wuyansa ta gartsa masa cizo. Ko a jikinta bai sauke ta ba sai da ya kai ta har ofis ɗin dakta. Iya ta ce, "Sannu, na yaba da ƙoƙarin ka samari, da baka ɗauko ta ba wallahi fita waje za ta yi, ƙarshe mu rasa inda take. Maza danne ta likita ya duba ta." Hakim ya ɓata fuska bai mata komai ba, ya fara ƙoƙarin fita sai suka ci karo da General da Tsalha suna ƙoƙarin shigowa. Dadi ya ce, "Koma mu je ka riƙe ta a duba kunnen nata."
Babu yadda ya iya, ya koma ya zauna kan wata kujera, ya jawo Ladidi tana turjewa ya riƙe ta tamo a jikinsa. Dakta ya zo da abu a hannunsa, ya kunna haskensa, ya kafa kunnen Ladidi yana dubawa. Ihu take kurmawa tun kafin tun ƙarfinta, tana haure-haure da hannuwanta da ƙafafuwanta tare da yakushin Hakim ko ta ina. Ganin haka ne ya sa Talha zuwa gurin ya riƙe hannuwan nata tamo. Dakta ya ci gaba da aikinsa. Hakim zuciyarsa zafi take masa, yana jin kamar ya saki Ladidi ta faɗi ƙasa saboda yadda take ta famar dukan ƙirjinsa, duk ta yakushe masa fatar hannunsa, ga majinarta da miyo duk sun ɓata masa jikinsa. Lokaci guda ya ji zuciyarsa na tashi, ƙyanƙyamin Ladidi yake sosai, ya dinga kau da fuskarsa har dakta ya gama dube-duben sai ya matsa daga gurin. Da sauri ya sake ta ta tafi ƙasan gurin, ya miƙe da sauri yana duba jikinsa. Saboda fargabar da suka ciki babu wanda ya damu da faɗuwarta a gurin, ita ma bata damu ba, ta miƙe zumbur tana sharɓa hawayen fuskarta. Janaral ya ƙaraso kusa da ita cikin taushin harshe ya ce, "Ya haƙuri kin ji Aminatu, kin gani ai na faɗa miki ba allura za a yi miki ba. Kin tashi hankalinki da namu, ki yi shiru ki faɗa min me kike so in siya miki." Ya ƙarashe maganarsa lokacin da suke zama kujerar da ke fuskantar ta dakto. Tsabar takaici da ɓacin rai ya sa Hakim kasa cewa komai, ya buɗe ƙofa ya fita a fusace. Dakta ya gama rubuce-rubucensa ya ɗago yana kallon Janaral ya ce, "Alhaji, gaskiya ta samu matsala daga kunnenta na hagu wanda ya dumɗe, ba ta ji sosai ta ɓangaren sa, amma insha Allahu in an bi doka zai dawo daidai. Yanzu zan ɗora ta kan magani, kuma kullum za a dinga kawo ta ana mata wankin kunnen tsawon sati 3. Insha Allahu idan aka yi haka za a samu maslaha." Janar ya ɗaga kansa cike da takaici yake neman Hakim a gurin, sai ya ga babu shi. Girgiza kai yayi ya mai da kallonsa gurin dakta ya ce, "Babu damuwa dakta, ina so ka tsaya min kan yarinyar nan domin bana so ta rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwarta. Musamman ma kunne, domin jikin ɗan adam yana da muhimmanci. Duk abin da ake buƙata zan biya insha Allahu, a kular min da ita." Dakta ya ce, "Insha Allahu za mu yi iya iyawar mu. Matsalar daga yarinyar ne, Allah ya sa ta ba mu haɗin kai." Janaral ya ce, "Insha Allahu babu matsala." Dakta ya miƙe tsaye ya ce, "Mu je famasi, zan haɗa mata magani. Gobe misalin ƙarfe 8 na safe sai a kawo ta domin fara yi mata wankin kunne." Duk suka miƙe suka fita a reception. Janaral ya dinga laliban inda Hakim yake bai gan shi ba. Yusuf ya kalla da ɗan fuska ɗaure ya ce, "Ina Hakim yake?" Kai a sunkuye Yusuf ya ce, "Ya tafi canzo kaya." Cike da mamaki Janaral ya ce, "Kamar yaya ya tafi canzo kaya? Wato yana nufin mu tsaya jiran shi ya tafi da mota sai sanda ya ga damar dawowa ko me?" Ƙasa da kai Yusuf ya cike da girmamawa. Janaral ya ce, "Ya kyauta ai." Suna zaune dakta ya dawo hannunsa riƙe da leda mai tambari da sunan hospital ɗin masu cike da magunguna na sha da na ɗagawa a kunne. Dakta ya miƙa wa General yana faɗa masa yadda za a yi amfani da su. Nan General ya karɓi lambar account na dakta ɗin domin ya tura masa da haƙƙin su. Suka yi sallama suka fita. Hakim ne ya shigo asibitin cikin mota. General ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Ka yi wa kanka ƙiyamar laili. Wallahi da ka bari mun motar haya sai na ɓata maka rai." Shiru yayi yana sunkuyar da kai ƙasa, ya canzo kaya, yanzu yana sanye da wata lafiyayyar shadda gezina sai maiƙo take. Brown ce, babu hula kan shi sai sumar shi. Ta sha gyara da alamu sai da ya sake sabon wanka kafin ya dawo. General da kansa ya buɗe wa Ladidi ƙofar ta shiga, su iya da Dalha suka shiga, sannan ya shiga. Yusuf ya zauna kusa da Hakim ya ja motar Daɗi ya ɗaga wa dakta hannu. General ya zurfafa a tunanin yaya za a yi wannan bayan Allah su yarda da shawarar da ya yanke kan Ladidi. Zuciyarsa a dake ya kalli mai koko da ta yi tsumu cikin hijabi tana shan AC mota sai zara ido take, ya ce, "Iya, akwai shawarar da na yanke kan Aminatu." Mai koko ta kalle shi ta ce, "To Alhaji, ai babu komai, ka faɗa min na ji. Ai kana da kirki kai kam, ko a jikin masu kuɗin samun kamar ka sai an tona. Lalle albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wancan yaron naka mai zuciyar kafirai da rashin imani." Ta faɗa tana hararar Hakim da ke driving. Takaici kamar ya katsa Alhajin iya da wata magana don Allah ya jiyo yana kifta mata ido, ya iya ko ganewa ba ta yi ba, ta ci gaba da surutunta daga ni tana cike da jin haushin Hakim ɗin. Sai da Janar ya bari ta gama surutun nata sannan ya ce, "Dama cewa ne me zai hana Amina ta dawo hannuna saboda shan maganin ta kan ka'ida? Idan ya so idan lokacin da dakta ɗin ya ɗiba ya cika sai ta dawo gurin ki, ko yaya kika ce?" Janar ya ƙara shan maganar a tausashe domin ya lura tsohuwar 'yar tartsatsi ce. Mai koko ta kalli Janaral baki na rawa ta ce, "Me kake cewa Alhaji?" Janar ya ce, "Iya, cewa ne ki bar min Aminatu a hannuna domin tafi jin daɗin karɓar magani cikin natsuwa. Kin ga lalurar tata tana buƙatar hakan. Za mu zauna da ita a gidana na nan garin tsawon lokaci da dakta ɗin ya faɗa. Insha Allahu komai zai yi daidai." Girgiza kai mai koko ta ce, "Awo, yanzu na fahimci inda ka dosa Alhaji. Ni kan ban amince ba domin ba zan iya baku Ladidi ba ta zauna tare da wanda ya yi yunƙurin nakasta ta." Janar ya ce, "Maganar ki haka take iya, amma wannan karin ina mai tabbatar miki da cewa idan Hakim ya kuskura hannunsa ya sauka kan Aminatu, Da sunan duka, to babu shakka zan ɗauki kwakwaran mataki kansa. Girgiza kai Iya ta ce, "O ni kan ban yarda ba Alhaji, kawai ka ba mu magani, ai na ga lokacin da likita yake nuna maka yadda za a yi amfani da shi, sai in dinga bata." Shiru motar ta yi, kowa na tunani a zuciyarsa. Hakika Janar bai ji daɗin rashin amincewar Iya ba. Alhaji juyo a natse yana kallon Janar ya ce, "Allah kada ranka ya ɓaci kan hakan, hakika na san zuciyarka ɗaya ka faɗi haka. Za mu baka Ladidi kamar yadda ka buƙata, tunda ba nisa za ku yi da ita ba, kuna cikin garin nan, sai in dinga kawo Iya tana ganin ta kullum. Ina ganin haka yayi ko?" Janar ya ce, "Haka yayi samari, na ji daɗi kuma da ka fahimce ni sosai da sosai." Iya ta kalli Dalha cike da takaici, gani ta yi fuskar sa a murtuke, sai ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. San ba ta son ɓacin ransa, kasancewar shi kaɗai ne da ita a halin yanzu. Cike da mamaki suka ga motar ta tsaya gidan gonar da suke hira a kwanaki. Da sauri Iya ta ce, "Alhaji, nan ne gidan naka?" Da murmushi a fuskar sai ya ce, "I, nan ne, amma ba a nan muke da zama ba, ni da iyali na muna Abuja. Kwanaki na siyi gurin nan na yi gidan gona domin mu dinga zuwa hutu ni da iyalina." Tarab Ladidi ta ce, "Dama ba na faɗa miki ba, na ce gonar mu ce suka sace mana, shine daga zuwa zan tsinko mangwaro ya kama ni yayi ta duka ni da gonar mu. Allah ya isa, ban yafe ba kuma sai na rama." Hakim tun sanda ta fara magana yake kallon ta ta miro, yana jin wani kututun bakin ciki da takaici. Ji yake kamar ya tsayar da mota ya fitar da yarinyar waje, amma babu halin yin haka. Yanzu tunanin da yake, yaya za a iya bar garin, domin dai ba zai iya haɗa guri da ita ba. Yana jin zai iya kashe ta saboda yadda yake jin zafinta a cikin zuciyarsa. Dariya Janaral yayi jin abin da Ladidi take faɗa. Ya kalli Dalha da ke sun koyar da kai cike da kunya ya ce, "Haka ne abin da ta faɗa 'yan samari?" Alha sun koyar da kansa ƙasa sosai ya ce, "Haka ne Alhaji, mun sayar da gurin ne ni da mahaifina kafin rasuwarsa shekaru 12 da suka wuce, sai dai ba duka ne a gurinmu ba." Janaral ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansa da rahama, ya kyauta makwancin mazan jiya. Hakika na san babbar matsala ce ta sa ya daga gonarsa ya siyar haka." Alha ya ce, "Haka ne Alhaji." Janar ya ce, "Ku fito mu shiga ciki, ai duk iyalina na ciki, sai ku gaisa." Fitowa suka yi dukkanin su banda Hakim, shi tunda ya fakin gurin da aka tanada domin aje mota ya ficewar sa ya bar su cikin motar. Kai tsaye shararren falon suka nufa dukansu. Iya sai kalle kalle take na ƙauyanci. Ita ko Ladidi dama ba wannan ne zuwan ta na farko ba. Hajiya Asiya na hakimce kan kujera da remote control a hannunta tana neman tashar kallo. Salima ta ɗora kanta a cinyarta suna hira suka ji sallama. Hajiya Asiya ta amsa a natsa tana yi masa sannu da zuwa. Salima ta miƙe da sauri tana kallon Ladidi cikin tsoro. Janar ya ce, "Bismillah, ku zauna mana." Dalha ya zauna yana satar kallon falo. Iya ma haka suka zauna guri guda da Ladidinta. Cike da farin ciki Hajiya Asiya ta ce, "Alhaji, da alama waccan ce yarinyar." Ya ce, "Ita ce mami, kin ganta karama ko?" Ta ce, "Wallahi kuwa, zo nan kin ji mu gaisa." Ta faɗa tana miƙa wa Ladidi hannu. Kin zuwa ta sai da Dalha ya buga mata tsawa sannan ta tashi tana zumbura baki. Mama ta ce, "Ka yi mata a hankali mana." Ladidi ta ƙarasa kusa da ita. Da sauri Salima ta miƙe ta bar gurin, jikinta na bari. Kusa da Ladi ɗinta ta koma tana zara ido. Ya kalle ta yana faɗin, "Ga 'yar uwa na kawo miki, za ta zauna da mu sati 3 ta karɓi magani. Dan uwanki ya yi mata lahani, ke shaida ce, kin gani da idonki." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.